Ce ka ce.
A ci gaba da matsa matsan matsin lamba na ganin gwamnati tarayya ta ba da dama wa jihohi su kirkiri 'yan sandan kansu, gwamnan jam'iyyar PDP da dai suka tattara. Suna ƙara tunkuɗa wannan kokon barawa ba da shugaban ƙasar da suka ce sun ma dai ba da naira miliyan 100. A zaman ɗauki wa al'ummomi da rikita ta rikita na jihar Filato ya tadda su.
Da alamu dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya riga ya karta layi tsakanin shi da gwamnatin Tinubu da ya tabbatar da duniya a wannan rana cewa ganganci ne umarnin Sanata Bola Ahmed Tinubu cewa wai kamfanin mai ya dinga kamfato bayanai akan man da yake sayawa zuwa babban bankin Najeriya. Da Alhaji Atiku Abubakar ya ce wannan baya tattaka doka, saboda haka dai a daidaita sahu. Sai dai kuma a gefe guda, ƙarin farashin dala ga masu shigo da kaya a Najeriya da suke biyan kuɗin kastam ne ya ƙara tada hankalin masu shigo da kayan abinci a Najeriya, da suka ce a gaskiya wannan ƙari da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi fa zai ƙara kuɗin kayan da ake shigo da su wannan ƙasa.
Ganin gogoriyan gwagwagwa da gumurzu da Najeriya suke yi da samun na kalaci ya sanya Abako Babula yana tabbatar da cewa tattalin arzikin Najeriya farbabu ne, dole dole a sha kafsa. Da tuni shi ma aka ji shugaban majalisar dattijan Najeriya yana mika kokon bara ga ƙasar Jamus da take shirin tattaro 'yan Najeriya mutum 12,000 ta dawo da su gida.
A karan farko an samu ɗaya daga cikin sarakunan kudancin Najeriya da ya bulle na gaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa akwai mafita akan maganar tsananin tsamin tsaro ta hanyar gatan ta Fulanin Najeriya, da ya ce ya kamata dai a samar musu da guraren kiwo kuma a ilmantar da su domin ganin su ma sun zama wasu abun kwatance. Da ya ce ma damar ba haka Tinubu ya yi ba, to maganar tsarkake tsamin tsaro akwai tafiya doguwa. Sai dai kuma ita rundunar tsaro ta farin kaya DSS Bulata tana gaya wa dukkanin 'yan Najeriya a jihohin da za a yi zaɓen cike gurbi a sabariyar nan cewa dole ne su taka sanu domin tabbatar da an yi zaɓe su mullukuyi, domin ba za a yarda da dukkanin wani hargitsi ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Isa Loli kare ne za mu gabatar da shirin.
A yi saro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3674 tantan. Maganar kai kawo na zaɓin zuwa za su dafe madafi iko a matsayin kwamishinoni a jihar Ondo da Aiyedatiwa ya zama sabon gwamna. Aiyedatiwa da dai akan shi yana tabbatar da zaɓin wasu kwamishinoni guda biyar. Da shi dai da su za a toya tafiyar majalisar zartarwar kwamishinonin shi. Har ma dai ga abin da ya zamo ba zata, an hangi ɗaya daga ciki waɗanda suka riƙe madafi ko a lokacin tsohon gwamnan marigaya Kyartalu. Shi ma dai an kuga shi cikin jerin waɗanda za su dafe mukamai na kwamishinonin nan. A game da fafutuka na ƙariban Simi Fubara, gwamna na jihar Rivers, na ganin ba a ci gaba da bibiyan su akan zargin aikata ta'addanci ba. Kokon bara su ce da ita ci karo da tasgaren da aka yi kuliya manta saba na tabbatar da cewa dole dole su fuskanci tuhuma. Domin dai zarge-zarge sun yi kawanya a kansa na cewa suna da hannu dumu-dumu da ta da tashin tashin na a zauren majalisar dokokin jihar Rivers. Alhaji mai shari'a Mobolaji Olaju wannan tabbatar da cewa shi ma dai sabon shugaban ma'aikata na gwamnatin jihar Rivers Edition yana da tambayi da ya kamata ya amsa su a dakan dole dole gurfana gaban kuliyan domin ci gaba da amsa tuma-tuma na zargin ta'addancin da ake yi mishi. A game da zaɓuka da cika make da ke shirin gudana kuwa, Sifeto Janar na 'yan sandan Najeriya da dai yake faɗi wa masu shirin tada tashin tashi na cewa hirɗinsu su fa tabbata cewa sun bi dokoki da suka shafi zaɓuka, ma daman ba su yaka ba. To ba za su ga kudindine ne na jami'an 'yan sandan, domin dai za su iya Ba wa aya zaƙin tamba daman suka ce za su tada ya mutsi. Ko kawo hargitsa gitsan da zai kai ga ya kawo ta'annati wa zaɓukan cike maken da zai gudana a lunguna da saƙunan wannan ƙasa. Zaɓukan na cike maken dai zai gudana ne a jihohi 26 na wannan ƙasa. Da da sadan ta ce ta riga ta yi tsari mai kyau na tabbatar da ganin cewa zaɓen ya gudana lami lafiya ba tare da taskaro ba. A gefe guda kuwa, tsohon akanta janar na tarayyar ƙasar nan Ibrahim Idris da EFCC ta ci cuna shi ne da ya bulle na tabbatar da cewa jami'an hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC sun mun matsin lamba na cewa dole dole sai na cambalo hannun minista na kuɗi a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka tama aka samu duka rigitsa-gitsa da hantsalli batsalli yadda ake zargi da shi. A cewan tsohon akanta janar ɗin dai da ake yi wa zarge-zarge guda 14 akan zargi na kuɗaɗe naira miliyan 109 da miliyan 500. Ya ce jami'an EFCC sun lallashe ni cewa in kugo da ministan kuɗi da sauran wasu gwamnoni su faɗo cikin zarge-zargen, ni za su yi min sakaka yadda zan samu dama in ufi kawai. A cewar Ibrahim Idris ɗin dai, jami'an EFCC sun nemi rubuta dukkanin bayanai, za a tabbatar da cewa an tsame ni daga dukkanin abin da na rubuta. Ba za a yi da amfani da shi wurin gurfanar da ni ba. Amma tuni aka ji lauya hukumar EFCC yana tabbatar da cewa ƙarya ce tsakwaranta. Babu wani lokaci da jami'an EFCC suka yi wannan tattaunawa da yarjejeniya da tsohon akanta janar ɗin. Illa iyaka kawai maganan zarge-zarge ne suke da shi gaban kuliya, kuma shi za a ci gaba da tukata. Daidai mai shari'a na kotu ya ɗage sauraron shari'a zuwa 20 ga watan Maris domin a zuwa ci gaba da tukata kan zarge-zargen da EFCC ta kudunduno guda 14 tsohon akanta janar ɗin Ibrahim Idris. Daga maganar hauhawar farashin dala kuwa, ɗaliban Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare ne da ke ci gaba da ganin ata. Domin dai an samu cikuikuye wadda ta kai ga dalan ta ƙara tsada. Da wannan ya sanya kuɗaɗe da za su biya na makaranta fa yanzu ya ninninka da dolen dole dai wasu ɗaliban suna ji suna gani karatun a ƙasashen Turai zai gagaru kundila ganin irin tsabaragin tsantsagwarar tsadan da dalar ta yi.
To sai dai kuma a gefe guda, maganar daudala da dankwafar da dala kewa naira a kasuwar kashe ta ne kawai aka ga ta fara jawa baya, inda naira ta fara ramuwar gayya tsakanin ranar Alhamis zuwa yau Juma'a, da aka hangi dalar da ta dunguri naira 1,520 a ranar Laraba, ta yo ƙasa ƙasa zuwa naira 1,470 a ranar Alhamis, yayin da aka ce a Juma'a nan kuma an ƙara ganin ta tayo ƙasa zuwa naira 1,000 da naira 400. Abinda aka jingina da umarnin babban banki Najeriya da ya ce a gaskiya ya lakanci bankunan Najeriya ne suka ɓoye dala a bankunan da suka kai akalla dala miliyan 5,000 ɗin da yanzu aka ce maza maza su fitar da su domin rarraba su a wannan ƙasa, wanda aka ce wannan ne yasa dalar ta ɗan sauka.
Da Najeriya da ya jiyo babban bankin Najeriyawa na ba da umarni wa bankuna su bazo dala miliyan 5,000 cikin al'umma domin dalar da ragargaje jayi duk ba zai bille ba. Magana ce ta ragin naira 2 ko ɗan fiye da haka kaɗan, ku dai jefa Najeriya cikin hukuma. Kayayyakin masarufi dai sun zama masifa, yunwa ya ishi Najeriyawa. Da Najeriya ya ce to dai ya kamata a yi waje za a yi don wallan da yunwa in ba abin da ke damun ba Najeriya ya rasa yadda zai sa kai nai. Dan leburancin da akan hita ba samu abin da zai kada tukunya bare ya ba da tuwo. Yar kwanan masarar nan na neman ta gagaru kundi da goma ya azabe karɓar gashi ɗaya ke. Da Najeriya ya yi jim ya ce Najeriya dai sai addu'a. Na shugaba Tinubu ya take totir. Wani ba Najeriya ya ce da kuɗi na ya saya riba ɗaya ke fanshewa kurum. Ala dai ka sauƙaƙa ba Najeriya ka da tukunya. Ɗai ta ɗaya an matsalar shi ji ɗan Najeriya.
To sai dai kuma daga duniyar daraja mutanen karkara domin ganin haɓaka samar da abinci, tsohon masokilan tarayyar Najeriya karamar hukumar Igabi, Honorable Mama Bakar Mamadi aka hanga ya gayyaci ƙungiyar masu hudar garmar shanu ta karamar hukumar Igabi, inda ya tabbata musu da tallafin tabbatar ana tarin da ya murgina musu kuɗi sama da naira miliyan 1 da ɗoriya a matsayin kuɗin siyan garmunan shanu da kuma ba su tallafin tabbatar da ana tare. A lokacin danka wannan damin damasheren kuɗi ne kuma aka ji tsohon masokilan tarayyar Najeriya Honorable Muhammad Bakar Mamadi na cewa.
Gara ku ku je ku sai kayan ku da kanku. Saboda haka zan amfani damar nan ba ku ƙara ba ku haƙuri. An ce an kun ɗauko motoci ma. To ga kuɗin motocin ku na ce a baku, sannan kuma na Sannan ga shi, sai ku je ku siya da kanku. Da fatan Allah ba mu sa. Kuma kamar yadda na gaya muku, duk wani taimakon da ake nema in dai ya shafi na al'umma ne, to insha Allah a shirye muke, za mu ba da gudunmawa 100%. Assalamu alaikum. Abinda nan za a ba su naira miliyan 1 ne da naira 180,000. A cikin saboda kuɗin garma, abin da ya kawo da muka yi lissafi naira miliyan 1 da dubu 80. Sai kuma aka ce akwai kuɗin motocin guda biyar, dubu sha takwas takwas, shine idan ka haɗa kuɗin shi 90,000 kenan, shine ya kawo miliyan 1 da dubu 170.
Jim kaɗan bayan jirgin jawabin jaddada ana tare na tsohon masokilan tare Najeriya karamar hukumar Igabi, Honorable Muhammad Bakar Mamadi, ga ƙungiyar masu hudar shanu ta karamar hukumar Igabi ne. Sai shugaban ƙungiyar Alhaji Yakubu Dauda Gidan Kaura Igabi ya tashi yana cewa.
Babu da za mu ce ma Allah sai godiya akan abin da mai gida ya muna. Yau mun zo wurin shi mu riƙe alƙawari, mu riƙe alfarma ya muna na amalanke guda uku. Yau ya ba mu kuɗin guda shida. Ba abin da mu ce sai mun gode ma Allah. Allah ya ƙara ɗaukaka. Wanda yake nema duniya wa lahira Allah ka bashi, kuma Allah ya ƙara wa Uba Sani lafiya. Shugaban ƙasar mu Tinubu, Allah ya sa ya mulkin shi lafiya gama lafiya. Godiya muke, Allah ya ƙara ɗaukaka. Mu gida muna roƙon alfarma a gaba da kai. Ƙungiyar mu muna da dattawa wanda suna harkar noma sosai. Dan girman Allah, in gwamnati za ta ba da gudunmawa na taki, shi ma muna da mun ɗauki a ɓangaren. Yanzu wannan ƙungiya kai ne uwa ta, kai ne ubanta. Wannan ƙungiyar mu ta ci gaba. Mun gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara kuɗi, Allah ya saka alheri.
Kuma zai ci wani abu.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ne Abdullahi wanda aka fi sani shi Abdullahi Dan Tinkiya. Muke ma Allah godiya, muke ma Mamadi godiya. Wannan fa wannan rana, dan Allah ina al'umman Kaduna ta Gabas. Yau fa ya wuce Mamadi. Yau sunan shi ruwan dufana. Ya wuce Mamadi. Yau sunan shi ruwan dufana. Idan dufana ya buge bushashe sai ya farfado. Saboda haka dan Allah don Annabi, Igabi ta Gabas, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ku yi wa kanku kiyamul laili. Yau muna jihar Kaduna, muna fatan na Mamadi, ya Allah na roƙe ka kai kan shugaban kasa. Saboda haka assalamu alaikum, assalamu alaikum. A don haka mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya gafarta musu. Alhamdulillah. Wannan shine limamin.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nura Umar Asirru ma Asirru, limamin wannan ƙungiya ta masu shanu. Ina ma Honorable Muhammad Abubakar Mamadi godiya. Muna cike da farin ciki. Insha Allah mun yi maka alƙawari, Honorable, alkhairin da ka shuka sai ka girme shi a Igabi ta Gabas da yardan Allah. Allah ya ƙara girma. Assalamu alaikum.
Shugaban ƙungiyar masu hudar shanu a karamar hukumar Igabi domin haɓaka harkar noma a karamar hukumar, Alhaji Yakubu Dauda Gidan Ƙaura Igabi kenan. Lokacin da yake jinjina da tabbatar ana tare ga tsohon masokilan tare Najeriya Honorable Muhammad Bakar Mamadin da ya mirgina musu maɗuɗin kuɗaɗe sama da naira miliyan dan siyan garmunan shanu domin ganin sun ci gaba da huɗa. Da ƙungiyar masu hudar shanu ta ce yanzu ba ta da uba da ya kai Honorable Muhammad Bakar Mamadin da ta tabbatar mai da ana tare.
To sai dai a gefe guda gwamnonin jam'iyyar PDP ne suka tattara suna tunkuta ta'aziyya wa gwamnatin jihar Filato bisa rikita ta rikitan da ya kai ga sanadiyan sarautar rayuka da ma dai dukiyoyin da a gefe guda kaji jagoran gwamnonin Sanata Bala Muhammad da Bauchi yana tabbatar da cewa dole dole mu yi kira kira na cewa ya kamata a kirkiri 'yan sandan jihohi domin zai taimaka wurin magance matsalolin tsaro cikin gaggawa. Amma dai duba da ibtila'i da ya samu jihar Filato, mun tattara mun tunkuɗa guduma na naira miliyan 100. Za kuma mu ci gaba da tattaunawa da gwamnan jihar Filatan domin ganin wurare da za mu iya ba da guduma na tabbatar da ganin cewa an samar da dawwamammen tsaro a jihar ta Filato. Sai dai a gefe guda can yankin Kuzuntin karamar hukumar Kubau ne wasu manoma suka rugo suna mika kokon bara gwamnati cewa ta dube su da idan rahama. Bayan sun wai gari da taraktoci na yin haro a gonakinsu kuma sun riga sun shuka rake da su. Rahoto na nuna da cewa gwamnati ce ta sayarwa da kamfani wurin da suke noma, wanda suka ce ya kamata gwamnati ta kawo musu ɗauki.
Garba Kuzuntu. Mun waye gari mun ga an zo ana harance mana gonakai wadda yake shekara na 60 baba na ina noma a gurin. Rana ɗaya na ga ana yaƙi bana amfani. Muka yi magana kace an ba su aka yi.
Su wane suka zo suke muku suke haranta gonakin nan naku?
Ba su motoci sun ce gwamnati ta ba su. Muka ce to gwamnati ta ba su gurin nan shekara na 60 babana na ce na waye gari na ga babana yana yi a cikin rana ɗan ƙwace mu ba shi kuma a haraban gwamnati.
Shi nan ne za mu ci, nan ne za mu sha, nan ne za mu rashin lafiya, nan ne suna, nan ne ɗaura aure, nan ne makaranta, komai namu a nan muke yi. Haraban gwamnati daban, namu daban, amma duk an haɗa.
Amma ana cewa gonakin nan da kuke nomawa sarakuna ne da suka gabata suka saida muku daga filin gwamnati.
A'a, namu ne gaba ɗaya, namu ne iyayenmu lokacin da suna sare gurin da Musa na kusa da gurin, suna sare gurin da Musa na kusa da gurin. Amma rana ɗaya yau gashi rana ɗaya zamani ya kawo mu an kwakwace namu, an ce ba namu ba ne. Mun da zai za mu yi, to mu je ina? Wa'annan yara in suka taso su yi me sana'arsu? Sana'ar da iyayenmu suka koya mana su ne za su yi. To in babu wannan, yaran mu ya za su yi?
Baba, ka taɓa biyan haraji misali? Eh, na gona misali a Biya gwamnati haraji.
Na gona? Ni ba na aiki a haraban gwamnati ba, nawa ne. Sai dai harajin ƙasa na da tun daga su da 100 zuwa fan 10, to na biya wannan. Amma na gona ba sai yanzu na zamani kawai aka ce mai biyan gona. Naka ne na kanka, ba haraban gwamnati ba ne. Ai duk inda ka sani haraban gwamnati daban da haraban talaka daban.
Sunana Ɗahir Adamu, kuma na fito daga garin Kuzuntu. Mun waye gari ne mun ga ana harance mana rake a gonaki, mun ga gaba ɗaya tarabtu tana harance mana gonaki. Da haka shine mu zo muna roƙon gwamnati ta duba muna wannan lamari, saboda mu ma kanmu na gwamnatin ne, saboda ba mu fi ƙarfin gwamnati ba. Muna roƙon ta dai ta duba a mayar muna da waɗannan gonaki namu, shine muke so mu samu muna ci da iyalanmu ne da 'ya'yanmu.
Me ya faru takamaimai?
Abin da ya faru kawai mun waye gari ne mun ga suna haranci gonakin kawai.
Waɗannan irin gonaki?
Gonaki mu ne na rake da na masara suke harancewa. Da haka shi yasa muna roƙon gwamnati ta duba wannan lamari don mu samu mafita. Mun zo gurin ta ne mu samu mafita.
Kun samu waɗanda kuka gani suna wannan aikin, kun tambaye su wa ya turo su?
Mun same su, mun tambaye su, an ce kawai an turo su ne, an ba su wannan guri saboda gwamnati ne ta ba su wannan guri. To mu mun yadda akan gwamnati ne ta ba su gurin, tunda mu ba za mu tsaya mun roƙi gwamnatin nan ta samu ta taimaka mana, saboda wannan abu wurin cin abincinmu ne, kuma da iyalanmu da 'ya'yanmu da biyan kuɗin makaranta duk a gurin muke yi. Da haka shi yasa muke so ta duba, muna roƙonta ta duba wannan lamari ta amayar mana da gonakin nan.
Ya kaji lokacin da kaga kayi shukar rake misali, kila yabanya ta fara yaɗuwa ko ta fara kyau, kuma an zo an
Raina ya riga ya ɓaci, bayan da na iya ne na bari kawai na sa wannan abu, na ce to mu shiga wannan nagarta mu yi roƙo ga gwamnati ta taimaka mana.
Wasu al'ummin yankin Kuzuntun karamar hukumar Kubo kenan ke mika kokon bara gwamnatin Malam Dr. Uba Sani da suka ce ta taimaka. Domin dai sun wayi gari ne kawai kamfanoni da taraktoci sun shiga gonakin raken sun dace su, dai ya kamata a kawo musu ɗauki. Sai dai can daga maganar saukan karatu Alkur'ani mai girma na matan aure a karamar hukumar Soba. Dan majalisar wakilai tare Najeriya mai kita Soban, Injiniya Suleiman Yahaya Ricifa da ya bulla a wurin saukan yana cewa.
Ina yin godiya ga al'umman wannan gari mai albarka na Kinkiba da suka tsaya don tallafa ma addinin Musulunci. Akan gayyace ni wurare da dama don yaya ɗalibai. Mukan yi bakin ƙoƙarinmu mu halarci wurin. Wani wurin wasu uzurorin kan taso su hana mu halartar wurin. Amma wannan gayyata tun da na same shi aka ce taro ne za a yi don yaye ɗalibai, kuma ɗaliban matan aure. To sai na tuna da hadis da yake cewa wanda ya ilmantar da ya mace ya ilmantar da al'umma masu yawa, wanda kuma ya ilmantar da ɗa namiji ya ilmantar da mutum guda ne. To na duba mahimmancin karatun 'ya'ya mata, a matan ma iyayen mata, to sai na ga ya je mun wajibi duk abin da nake Abuja in dakatar in zo halarci wannan taro. Saboda haka mata, ina taya ku murna bisa ga wannan samun nasara kuma rabo mai amfani. Allah ya sa wannan karatu da ake yi zama hanyar shiga aljanna mu baki ɗaya. Ga mazaje kuma ina yin godiya gare ku ta musamman, domin duk yadda macen aure take son ta yi karatu, sai ta samu haɗin kai da yadda mai gidanta. Idan mai gidan bai so a yi karatun nan ba, kusan karatun yakan yi wahalan samu. So Allah ya saka da alkhairi. Kuma zan yi amfani da wannan dama in sake kira ga mu mazaje, to Allah do annabi mu bar matayenmu su yi karatu, kuma mu tallafa musu daidai gwargwado. Duk gudunmawan da suka nema in dai a harkar karatu ne, a daure a basu.
To.
To kuma darakta makarantar Alhaji Ubal Ahmad Kinkiba da wasu daga cikin ɗaliban makarantar za su ce.
Alhamdulillahi, gashi a wannan rana a wannan makaranta tana gudanar da walima da saukan karatu ɗalibai guda 12, wanda kuma dukkaninsu a manya ne, matayen aure ne, wanda kuma shine na farko a tarihin garin Kinkiba. Ya ku manyan baki da sauran yan uwana ɗalibai, hakika kun isa ku zama mana shaida ko da ba mu ambaci nasarorinmu ba. Matsalolin da wannan makaranta take fuskanta shine rashin samun dawwammamen wurin karatu na musamman, da rashin samun ingantaccen kuɗaɗen gudanar da harkokin wannan makaranta, sannan rashin samun ƙarin cikakken goyon baya da muke buƙata daga mazajen matan aure. Zan yi amfani da wannan dama don yi kira ga hukuma da sanya hannu da ingantawa da tallafawa a irin wannan makarantu da irin abubuwan da za su ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma shawarwari da za su dace da inganta tarbiyyar matayenmu na aure da ci gaban addini ga iyayenmu mata.
Rabi'u ya yi wanka. Malama, ina cikin ɗaya daga malaman wa'innan ɗalibai na garin Kinkiba. Gashi yau Allah ya kawo mu saukar mutum 12. Allah ya sa abin da suka karanta su amfana da shi, su amfana da shi. Kinkiba da Soba Local Government, Allah ya ba su ikon gaba ɗaya amfana da shi. Ta ƙalubale ne a gare mu, mun yi ilimi mai ansa sunan mu, mu masana ne. Kuma ya mace sai ta bi wa, sai ta soke hakkin da ke kanta za ta zama ya mace mahaddaciya ko makarantaciya Alƙur'ani. Kar ki ce kin yi ilimi ki nuna ke mai faɗin rai ko isa ko mulki ko iko ko takama, ba naki ba ne.
Sunana Asiya Nafi'u. Allah na gode maka, na gode wa gidana na da ya bani wannan hanya na zuwa na neman ilimi. Allah ya sa dukkan ya zama hanyar tsira.
Wasu daga cikin ɗalibai matan aure da suka yi saukan Alkurani mai girma karamar hukumar Soba kenan. Suke jinjinawa Injiniya Suleiman Yahaya Richifa da suke tabbatar da cewa ana tare.
Daga dagar dargar gwamnatin tare Najeriya kan wasu tsare-tsare na ɓangaren tsamo kuɗaɗe a Najeriya kuwa, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar ɗin da ya ɗaga kara akan bashin da kamfanin NNPC ya ciwa kwanakin baya ne kuma ya ƙara bayyana. Yana mai gaya wa Sanata Bola Ahmed Tinubu cewa irin abubuwan da suke bayyana yanzu na umarnin da aka ce gwamnatin tare Najeriya ta baiwa kamfanin kamfato mai na tare Najeriya NNPC cewa wai da zaren ya sayar da mai kawai tattara alƙaluman ya tunkuɗawa babban bankin Najeriya domin miƙa mai ragamar kuɗin da ake sayarwa da komai da komai da yadda ake yin kowane ta'ammali. Abu ne da cewar Alhaji Atiku Abubakar ya riga ya taka dokokin tare Najeriya, tun daga dokokin babban bankin Najeriya har ma zuwa dokokin kamfanin kamfato mai na NNPC a wannan ƙasa. Alhaji Atiku Abubakar ya ce a gaya wa Sanata Bola Ahmed Tinubu cewa akwai buƙatar ya nitsa karatun dokokin wannan kamfanoni guda biyu, domin kuwa dokar da ta kafa kamfanin kamfato mai tare Najeriya NNPC da ta mai da shi kamfani ta shekarar 2021 ta nuna cewa kamfani ne mai cin gashin kanshi kuma zai rinka gudanar da ayyuka ba tare katsalandan ba. Atiku Abubakar ya ce wannan umarni na Sanata Bola Ahmed Tinubu kawai kai tsaye na nufin an ɗaɗɗake gaba ɗaya kamfanin kamfato mai tare Najeriya, an mai da shi ofishin ministan kuɗin tare Najeriya da kuma babban bankin Najeriya da ake ganin dukkanin su shafaffu da mai ne a gurin Bola Ahmed Tinubu da ake ganin kamar da ya saka kamfanin kamfato man a ne, wanda wannan kuma a cewar Alhaji Atiku Abubakar ba zai taimaka wa Najeriya wajen haɓaka tattalin arzikinta ba. Sai dai kuma duk da haka an ji Alhaji Atiku Abubakar na tabbatar da Tinubu cewa akwai mafita idan so yake bibi harkar harkallar da ake ganin akwai a kamfanin kamfato man tare Najeriya, to kamata yayi kawai ya gaya babban bankin Najeriya a saka ido akan dukkanin asusun kuɗaɗen da ake tunkuɗawa kamfanin kamfato man tare Najeriya, ta yadda za a rinka bibiyar nawa suka shigo, nawa aka fitar, idan ma akwai kwamacala za a gano, amma ba a cewa an ɗauke dukkanin ta'ammali na kamfanin an tura shi cikin babban bankin wannan ƙasa ba. Haka na Alhaji Atiku Abubakar ya ce yana da kyau shugaban ƙasa Tinubu idan yana so ya maganin dukkan wata matsala, to ya ƙoƙari wajen zakulo zakakuran da za su zama su ne nan 'yan kwamitin amintattu na kamfanin kamfato mai tare Najeriya, a ba su amana da su da babban bankin Najeriya da kuma hukumar nan da ke kula da tsantseni da tsaye da gaskiya akan tsarin gudanar da kuɗaɗen Najeriya. Alabashi a tabbatar da ba a tattare kuɗin 'yan Najeriya ba. Maganar tattara kuɗaɗen kuma amma na shiga ya sa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara hambara kuɗaɗen da take karɓa a matsayin kuɗin ajiye kayan da aka shigo da su daga ƙetare na kastam.
Da aka ce maimakon naira 900 ɗoriya da ake karɓa akan kowace dala ɗaya, yanzu fa naira 1,356 za a karɓa akan farashin kowace dala akan dukkanin kayan da aka shigo da su a Najeriya. Da yanzu masu tasarrafin shigo da kaya zuwa Najeriya suka ce akwai barazana matuƙa na ƙara samun hauhawar dukkanin kayan da za su shigo da su daga ƙetare zuwa Najeriya, saboda haka 'yan Najeriya za su ƙara faɗawa tsanani. A watan Nuwamban bara ne dai gwamnatin Tinubu ta ɗaga darajar dalar da ake karɓa a gurin masu shigo da kaya na kago a gurin kastam daga naira 757 zuwa naira 783. Daga baya kuma bayan wata ɗaya a watan 12 shekarar bara aka ƙara kuɗin suka koma naira 952. Sai gashi kuma daga shigowa wannan watan bayan ƙarin wata guda an hambara kuɗin zuwa naira 1,355 akan kowace dala. Da wannan kuma yana cewa an ƙara akalla naira 400 ɗoriya akan kowace dala ɗayan da masu shigo da kaya Najeriya suka ce za a ga wani irin zambar mara ƙarin farashi akan dukkanin kayan da aka shigo da su Najeriya idan dai gwamnatin tarayyar Najeriya bata sauya waɗannan ƙare-ƙare da take ta gaggautawa ganin ta akan kayan da aka shigowa da su Najeriya ba.
To sai dai a gefe guda ganin matsa-matsan matsin lamban da ake fama da shi a Najeriya, tsohon shugaban ƙungiyar lauya tare kasan nan Olisha Abakoba ne da ya bulla. Yana tabbatar cewa Najeriya fa tana fama ne da roron wake na fafutukan ceto kanta a matsalan tattalin arziki. Kuma dalili ɗaya shi ne babu abin da Najeriya ke kerawa bare ta fita daga hali da yanayi na matsin tattalin arziki da take fama da shi. Abakoban ya ce tattalin arzikin Najeriya lakanji yake fama da lakulaku. Har yanzu bai yi kwarin da zai gogayyen da zai samu daman da dala za ta sauka Najeriya ba. Domin dai babu abin da Najeriya ke kerawa bare ta iya samun dalan cikin sauƙi ko kuma ai gogayya da dalar. Illa iyaka kawai ci ma zaunan da Najeriya take a tsakanin ƙasashen da wannan ke ja mata jaɗi ba. Ma dai akan yi shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio na mika kokon bara ga ƙasar Jamus cewa ta taimaka. Yunkurin ta na tattago 'yan Najeriya mutum 12,000 zuwa Najeriya zai ƙara kwaci muri wa matsalolin tsaron da ake fama da shi a Najeriya, domin mutum 12,000 nan yawancin su babu abin da za su yi a Najeriya idan su dawo illa kawai su ƙara kaburi na matsalar tsaro da ake fama da shi. Ga cewan Godswill Akpabion, ƙasar Jamus ta yi haƙuri a zauna a goga gemu da gemu da yin tsare-tsaren da zai ci gaba da zaune da 'yan Najeriya da ke neman abin da za su ci a ƙasar Jamus. Akpabion dai ya tabbatar wa da jakadan Jamus a Najeriya Annette Gunte ƙasar Jamus ɗin ta taimaka wurin zaune da 'yan Najeriya da ke cikin ta mutum 12,000 nan, domin dai dawo su Najeriya ba zai fawo da Najeriya ɗa mai ido ba.
Daga tsaunin tsare tsarin tsatsefe tsananin tsamin tsaron da ake gani a Najeriya kuwa, a ƙarshe ɗaya ɗaya daga cikin sarakuna a kudancin Najeriya ne ya bule na rubuta wata zunguriyar wasiƙa da ya aike wa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da maganar taratsi da sace mutane da ake, musamman da ake jingina da Fulani a Najeriya. Da sarkin Oba Abdulrashid Adewale Akanbi na jihar Osun ya ce wajibi ya gaya wa Tinubu gaskiyar magana cewa shi kam yana da Fulani da dama a jihar Osun kuma an zauna tare. Ya kuma sha gaya musu cewa babban abin da yake gaban shi ne su saka 'ya'yansu don su yi karatu. Da cewar wannan sarki, yanzu idan Tinubu na neman mafita akan sace mutane da kuma harƙallar da ake jefa wa Fulani, to a yi ƙoƙarin ganin an samar da guraren kiwo na zamani, domin yawon da Fulani ke yi na neman abinci fa yana jefa su cikin damuwa. Kuma idan aka turke su ne kawai, a cewa wannan sarki a jihar Osun za a samar da tsarin ganin sun ilmantar da 'ya'yansu, da ya ce a nan ne za a samu 'ya'yansu za su yi aikin kastam, su zama injiniyoyi, likitoci da sauran waɗanda za su rinka ba su shawarorin ganin ba su taka tarko ba. Oba Abdulrashid Adewale Akanbi ya ce ba kankan ba ne ba idan ya gaya wa Tinubu cewa duk wani ganganci na ɗaukan matakin afka wa Fulani zai ci gaba da kawo tsamin tsaro ne kawai a Najeriya idan ba abu wannan tsari ba. Ya rame cewa Tinubun yana da zaɓi na ganin an jawo Fulani nan an sama musu da guraren kiwo, imma dai su zaɓi inda suke so da ya fi musu daɗi, ko kuma a sama musu guraren da za a turke su a sama musu abubuwan da ake nema. A kuma kai 'ya'yansu karatun, da ya ce idan 'ya'yan suka kwankwaɗi karatu to ba za su shiga wannan aiki na sace mutane ba. Har ma sarkin na cewa ai rayuwa ce Fulani ke nema, shi yasa abin da ke faruwa ke faruwa. Yana mai cewa duk wanda ya nemi yadda zai rayu abu ya yi tsanani ma damar ba shi da ilimi, to zai iya ɗaukan kowane makami kuma zai iya duk abin da ya ga dama, kuma komai na iya faruwa. Da sarkin ya ce Tinubu yana da dama ya yi shawara ya duba domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Damuwar kuma amma ta dargar juna da akan samu a lokacin zaɓe ce ta jawo hankalin hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS da ta bulla ranar Juma'a nan tana gaya wa rankata kafatanin jihohin da za a yi zaɓuka a Najeriya don cike gurbi cewa su fata ka sanu, domin babu yadda za a yi jami'an tsaro na farin kayan suna ji suna gani a tada hayaniya ba tare da sun ɗauki mataki ba. Mai magana da yawan jami'an tsaro na farin Kaya a tarayyar Najeriya, Dr. Peter Funa ya shi ya bulle na gaya wa duniya wannan rana ta Juma'a cewa jami'an tsaro na farin kayan za su bazama a dukkanin jihohin da za a yi zaɓen cikin gurbi a sabariyar nan, kuma za su tabbatar da sun saka ido. Amma dai kafin wannan rana suna jawo hankalin dukkanin 'yan siyasa da jam'iyyu da sauran masu tsaki cewa a taka sannu, tun daga kungiyoyi, 'yan jaridu da waɗanda za su dangwala ƙuri'a da masu taka takara da 'ya'yan jam'iyyu, domin tabbatar da ba ta da hayaniya ba, domin jami'an tsaro za su saka idan. Da Funa ya ce za a ɗauki mataki duk wanda ake ganin yana neman ganin ya tada tsaune tsaye. Sai dai kuma koma menene ma, babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓewa za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 1211 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki ba kiran yan ku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wujugo su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakken rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan haurobiya, hauro biyawan tarewayin haurobiya an yi tabɗin ta kwai a zurwa da bolan dina baya ya gabale da dulgujin ƙurƙa unguwa a zaɓi zankan dubun bibiya da dadishir ugwawa da kuka totsiya mar dangi da dangirai yan gandora da gwakai iya ka zo su yi dimin daiman dibimu da hauroran hauro biyawa. Amma a yar haro akwai tirjiyar alikikin ya ka kusa da wagga dirbaɗa tarewa za ta kwadalle da hada waga shuwara kan shifci. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun birni ya kan shirya shirin na An Ce Ka Ce.
Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.